Taron dai da ya gudana a ɗakin taro na gidan Malam Aminu Kano, wanda 'ya'ya da jikoki suka halarta daga jihohin Kano da Katsina. An dai yi jawabai masu ratsa zuciya da kuma ratsa jiki da mahimmancin gaske, waɗanda shugabanni da masana suka gabatar akan mahimmancin sada zumunci. Taron dai ya zama wata matattarar sada zumunci. Da yake ganawa da manema labarai, jagoran zuri'ar Alhaji Ibrahim Muhammad Matazu ya bayyana maƙasudin taron tare da tabbatar da cewar sun ƙudiri aniyar ƙarfafawa juna gwiwa wajen tallafa
zumunci na 'yan 'ya'yan da jikoki na Alhaji Muhammadu Mai Zaure Matazu, wanda wannan shine dalilin haɗa wannan taron na 'yan uwa daga mahaifinmu da kuma shi ita mahaifiyarmu. Wannan dai kamar tarihi, alhamdulillahi, ɗaya daga cikin jikoki ne ya ga cewar ya kamata a haɗa wannan taro mai albarka. Kuma shi Alhaji Muhammadu Mai Zaure an haife shi ne a garin Caranci. Tun lokacin ma ita Carancin ma ba a haɗe take ba, gidaje ne na Fulani haka da ɗaiɗaiɗaiku. To an ce ya zamanin Yakubu Gowon ne ya zo ya haɗa su, ya fito da su daga waje, ya haɗa su guri ɗaya. Saboda haka wannan abun da muka samu kenan. Don haka mahaifinmu haifaffen Caranci ne. Daga Caranci ya tashi ya koma garin Matazu, wanda a lokacin shi ainihin dagaci na Matazu shine ya roƙi, ya turo takarda nan Caranci, ya ce lalle da Allah yana so a kai masa malamai waɗanda za su koyar da addinin Musulunci a wannan gari na Matazu. Saboda haka aka ba shi iya ɗaya, aka ba shi mutane biyar. Shi wannan malamin ya ba shi mutane biyar, suka tashi daga nan suka koma a ainihin garin Matazu domin su gabatar da ilimi na addinin Musulunci, su koyar da mutane addinin Musulunci, su sanar da su. Saboda kaga kakanmu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ainihin ilimi na addinin Musulunci a wannan gari na Matazu kenan.
Jagoran ya ƙara da cewa maƙasudin shirya taron karo na farko shine domin a haɗa kan masoya da kuma 'yan ahalin wannan zuri'a tare da tallafawa da kuma lalubo masu ƙaramin ƙarfi domin taimaka musu ta fannoni mabambanta wanda ya dace, tare da zaƙulo waɗanda suke da buƙatar taimako a kowane hali suke a faɗin Najeriya, ba iya Kano kawai.
Alhamdulillah, kamar da ka sani, taro ne na zumunci, kuma abin da muke buƙata da shi ne kai ka san ni ɗan uwanka ne, ni in san kai ɗan uwana ne. Saboda haka idan abin ya zo ya haɗu, insha Allahu nan gaba za a dinga nema wa marasa sana'a sana'a, za a nema marasa aiki na gwamnati waɗanda suka yi karatu da yawa. Akwai wanda suke professor ne ma a cikin jikokin shi Alhaji Muhammad Matazu, akwai waɗanda suke da digirai, jikoki wanda suke da digiri biyu a ɓangaren Arabiya da ɓangaren Turanci. Saboda haka muna wannan fatan in Allah ya so ya yarda za mu bunƙasa wannan abu ya zama mun kafa wani abu na tarihi a wannan gari na Kano ma mai albarka, domin yanzu muna zaune ne a Kano, ba a Matazu ba.
Haka kuma jagoran ya yi amfani da damar wajen bayyana mahimmancin tarurruka irin waɗannan, musamman ma a cikin iyali, wanda yana da matuƙar mahimmanci.
Yana da muhimmanci sosai, domin muhimmancinsa shine yanzu ni akwai ran da na hau mota daga Gwammaja zuwa Kurna, sai na hau motar nan da motar, sai na hau, direban da yake tuka motar sai ya zama ɗan uwan mahaifiyata ne, amma ban san shi ba. Sai daga baya wata rana a wannan taro da muka yi sai na gan shi, sai na ce, "A kai dama nan kake?" Sai ya ce, "A ƙwarai kuwa." Kai ma? Ya ce, "A wani ɓangare?" Ya ce, "Ai ni ɗan uwan mahaifiyarka ne." To kaga wannan abu ya ƙara mana haɗin kai, zai ƙara haɗin wannan zama da muke, zai ƙara mana haɗin kai, zai ƙara wanda bai san wani ba shi ma ya san shi.
Ya kuma yi amfani da damar wajen ƙara miƙa saƙo ga 'ya'yan wannan ƙungiya da kuma ma'abota irin waɗannan ƙungiyoyi, musamman ma a arewacin Najeriya.
Alhamdulillahi, mu dai mu ne 'ya'yan ainihin Alhaji Muhammadu Mai Zaure. Yana da 'ya'ya kusan 16, don haka yana da jikoki guda 67, kuma yana da 'ya'yan jikoki 141, wanda waɗannan jikokin guda 67 da waɗannan 'ya'yan guda 16 da kuma waɗannan
A lokacin taron dai, Shugabannin ƙungiyar sun yi amfani da damar wajen miƙa shaidar karramawa ga iyaye da dattijan wannan ƙungiya da suka kasance waɗanda suka ba da gudunmawa wajen tallafa rayuwar waɗannan matasa da kuma 'ya'yan wannan ƙungiya, jikoki da kuma 'ya'ya, waɗanda suka ce ba za su manta da irin gudunmawar da iyayen suka ba su ba, a don haka dole ne su karrama su a wannan ranar. Auwalu Umar Matazu shi ne shugaban ƙungiyar, kuma ya ƙara wa manema labarai haske dangane da taron da ta shirya.
Da muke so mu cimma a wannan taro, muna so ya zama mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Muna so mu zama taro mun haɗa kan 'yan uwanmu, mun taimaki junanmu da kowa da kowa, da wanda aka sani tun daɗewa da wanda ba a sani ba. Muna so mu haɗa gurbin gidanmu ya zama gida ɗaya. Shine maƙasudin wannan taro.
Alhaji Auwalu Umar Matazu ya bayyana cewar dai kawo wannan lokaci sun haɗu da ƙalubale, to amma dai sun magance dukkan ƙalubalen da suke a ciki yau.
Gode wa Allah saboda taro ne na farko ba mu samu wata matsala ba, sai kullum in an zauna a cikin nishaɗi ake da walwala. Kuma gashi an zo taro, iyayenmu suna ta farin ciki, suna jin daɗi. Ba su taɓa tsammanin za mu ƙirƙiro wannan taron a yi shi ba, saboda suna tunanin abun ma ba zai yiwu ba. Da muka gaya musu, da muka ce to a dai mana addu'a, suka yi mana addu'a. To alhamdulillah, wannan addu'a iyaye ce ya sa ta shigo wannan taro. An yi taro lafiya, ga nan ana ƙoƙarin ƙarƙare shi lafiya, alhamdulillah.
Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.